Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya. Wannan ɓarawo suna nan suna ta fafatawa da wannan soja a bakin wannan kasuwa. Har wannan soja ya yi nasara ya kama wannan ɓarawo, ya sa mai ankwa ya kuma nufi da shi gidan sarki. Bayan wannan rikici kowa ya ci gaba da sha'aninsa. Matan nan suka ci gaba da siyayya, shi ma Kishiran ya ci gaba da kallon ƙawarsa, ma'ana Zairiya na Mushkal Kanana. Sai Zairiya na ta tambayi wani mutumin da take siyayya a wurinsa cewa waye wannan ɓarawo? Sai mutumin ya ce, a wannan ai ya saba, duk ya addabi wannan gari. Bara ki ji sunansa. Sunansa Nazirida, kuma wannan shine karo na farko ma da na taɓa gani an kama sa, domin shi yakan yi sata sani tafi ba kama san yayi ba. Tsohon ɓarawo ne a cikin wannan gari kuma kowa kusan ya san sa. Gaskiya ni yanzu ban ma sanya aka yi ba aka kama shi, gaskiya ba ƙaramin sa'a bane ba fa. Matan nan ta ce, to ni dai zuba min kayayyakin nan in samu in tafi kada dare yayi. Kishiran yana laɓe yana jin duk abin da suke cewa, sai Kishiran ya rabu da su ya shiga gari yana kewayawa yana sanin me gari yake ciki, yana ganin duk yanayin mutanen garin. Haka zalika yana sanin lungu da saƙo da kuma yanayin hanyoyi na garin. Ba a jima ba sai Kishiran ya ce wa kansa, kai bari dai na koma inda aka kulle ni don saboda ka a zo a gano ni. Sai Kishiran ya yi yunƙuri ya kuma koma inda aka kulle sa. Da isarsa sai dabarar da ya saba wannan jabu da ya haɗa ta salwanta, mana ta ɓace aka daina ganinta, kamar ma ba taɓa yin ta ba. Ya kuma zauna yana jira wa'innan mata su dawo domin ya san makomarsa. Shi kuma baban Lukman a can birnin Star ya zauna ya tattauna da wa'innan mutane akan wannan magana. Sai kowa ya ba shi haɗin kai. Kuma mutane suka yanke shawarar cewa in dai lokacin ya yi to za su ba da yaransu domin a taru gaba ɗaya a kare rayuka da kuma al'umma da duniya baki ɗaya. Sannan shi kansa Alhaji Rashid ɗin ya yarda kuma ya amince Lukman ya je domin ya yaƙi a kare duniya baki ɗaya, domin ya san babu yadda zai yi. Idan dai ba su tabbata sun ba da wayannan samari ba to akwai matsala babba, domin duniya za ta iya rikicewa ya zamanto babu ma wanda zai rayu. Mahaifiyar Lukman ta shiga damuwa sosai da ta ji labarin abin da ya faru, amma to babu yadda za su yi, haka dai suka haƙura suna jiran Kishiran. Sai zamanto yanzu gaba ɗaya birnin Star babu wanda ake jira irin zuwan Kishiran domin a gaya masa kuma a san matakin da zai ɗauka. Shi ma Samir a wannan lokaci ya samu ƙwarin gwiwa domin shi ma yana tunanin zai bi Lukman. Domin ya duba cewa bai kamata a ce samari sun tafi ba shi kuma a ba su a baya. Haka zalika wannan magana ake ta kare ƙasa da al'umma da duniya baki ɗaya. Kaga ko mutum ba zai ƙasa a gwiwa ba, ya kamata shi ma a dama da shi. Domin kuwa ya san cewa matuƙa aka bar shi a baya to gaskiya da na sani zai ta yi har tashin ƙiyama. A can garin Lindal, Kishiran yana zaune a cikin ɗakin nan sai ya jiyo ƙara na wani busa da kuma taku na dawakai da yawa da mutane da yawa suna ta dosowa. Da isowa wayannan mutane sai aka yi musu iso, domin shi ma sarki ne na wani gari na kusa da Lindal, ya taho su tattauna akan wasu muhimman maganganu da shi da sarkin Lindal. Da ya zo sai suka shige cikin wani ɗaki domin tattaunawa da shi da sarkin Lindal, domin magana ta kasance ta sirri ce. Suna zaune suna tattaunawa sai wayannan mata suka dawo tare da Zairiya na Mushkal sun dawo daga kasuwa. Su ma suka samu wuri suka zauna tare da mayaƙan wannan bakon sarkin. Da yake fada tamfatsitsiya ce, shi sarki da wannan bakon sarkin suna ciki suna ganawa, su kuma mayaƙan tare da wayannan matan suna wannan fada. Suna zaune suna jira har la'asar ta zo ta wuce. Matan nan da suka ga sarki dai bai fito ba sai suka yi korafi ga wani bafade. Sai bafadan nan ya ce, to bari ku zauna a nan wurin, ina zuwa barin je in gani ko zan iya samun ganin sarki domin na masa magana. Korafin da wayannan mata suka bayar shine dare yana yi kuma ganin su da nisa, kuma gashi ba wani suka sani ba a cikin wannan gari bantana su kwana. Su kuma dama an riga an sallame su, matsala kawai ta Kishiran ce da aka ce za a je a tabbatar cewa eh shi ɗan garin ne ko ba ɗan garin ba. Wannan bafade haka ya yunƙuri ya je ya shiga inda sarki yake tattaunawa da ɗayan sarkin, ya masa raɗa a kunne ya gaya masa halin da matan suke ciki. Sarkin ya ce duk a basu su tafi kawai babu matsala. Da su da Kishiran ɗin duk a basu su tafi, haka ya ce sarkin. Gaba ɗaya lokacin sarkin shi kwata-kwata hankalinsa yana wurin wannan tattaunawa da suke da wannan sarkin. A sabili da haka ne kuma baya so ya ɓata wa wayannan mata lokaci, sai ya ce to su tafi su. Bafade ya yi sauri ya zo sanar da matan nan abin da ake ciki, sai matan nan suka yi murna sosai suka kuma gode wa sarki.
Aka je aka buɗe Kishiran aka fito da shi, shi ma Kishiran yana jin hakan sai hankalinsa ya kwanta. Shi kuma wancan ɓarawo da aka kawo ɗazu, zuwa aka kulle sa ana jira rana ta yi a zo a kashi gaban sarki domin a yanke masa hukunci. Kishiran dai ya bi wa'annan mata suka tafi, kowace ta ɗauki kwandonta ta ɗora a kai na saye da ta yi a kasuwa ɗazu. Suka kuma kama hanyar da suka biyo ɗazu suna tafiya suna hira kamar dai yadda suka saba. Suna cikin tafiyan ne sai Zairiyana ta jiyo ta kalli Rukunana. Ma'ana dai wannan mata ta kalli Kishiran kenan. Sai ta ce, "Ni ma dai ɗazu ban gane inda kike nufi ba na gidan nan naki, shi yasa ma sarki kwata-kwata ba su san ki ba. Ko ke dai baƙuwa ce ni na kasa ganewa. Yi min bayani." Sai Kishiran ya ce mata, "A'a, ni ba baƙuwa ba ce ba. Ni na jima a wannan gari. Ta yiwu dai abin da ya sa mutane ba su san ni ba sosai domin ni can bayan gari nake. Kusan ma dai ni ne ƙarshen gari. Shi yasa mutane da yawa ina ga ba su san ni ba, sai dai maƙotana kawai. Yanzu ma abin da nake so ina neman alfarma a wurinki, saboda kin ga yanzu kafin mu isa dare yayi, kuma akwai ɗan tazara tsakanin inda kike da kuma inda nake. Ina neman alfarma zan kwana a wurinki sannan gobe sai in wuce gidana." Sai Zairiyana ta ce, "Wannan ai ba matsala ba ne ba, babu komai za ki iya zuwa ki kwana. Yanzu mu je sai ki kwana." Kishiran ya yi godiya sosai wa wannan mata. Haka haka suna tafiya ba a jima ba suka zo wurin wannan bishiya inda suke hutawa. Amma wannan karin domin suna sauri sai ba su huta ba, kowa dai ya ɗan kamfaci ruwa ya wanke fuskarsa ya kuma sha. Suka kama hanya suna ta tafiya. Magariba ta kusa har suka zo wannan ƙatuwar ƙofa ta barin wannan gari. Wayannan masu gadi suka sa hannu suka buɗe musu ƙofa suka fita daga wannan gari. Daga bisani kuma suka kama hanya domin isa ƙauyen da suke. Babu tazara sosai tsakanin ƙauyen da suke da wannan kuma babban birni. Saboda haka sun isa garinsu misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10 na dare. Da isassu ƙauyensu kowace sai ta bazama ta isa gida. Shi kuma Kishiran sai ya bi Zairiyana har zuwa gidansu. Da isassu gidan 'ya'yan Zairiyana suka zo suna ta murna, suka yi musu marhaba da zuwa. Aka ba su wuri suka zauna suka huta. Kana aka kawo musu abinci suka ci. Aka kuma nuna Kishiran inda zai je ya wanka, ya je ya wanka. Suka zo suka zauna suka ɗan hira kaɗan har dare ya yi. Kowa ya je nemi wurin kwanansa. Aka nuna Kishiran shi ma inda zai kwanta. Daga bisani kowa ya kwanta ya yi bacci. Bayan an jima kaɗan, misalin ƙarfe 1:30 bacin kowa ya yi bacci. Komai ya yi tsit, gari ya yi tsit. Ba ka jin komai sai dai haushin karnuka daga nesa. Hasken farin wata yana haska hanyoyi masu duhu na cikin wannan ƙauye. Iskar dare mai sanyi tana kakkaɗawa. Sai Kishiran ya tashi ya kewaya duka ɗakunan ya kuma duba yanayin gidan gaba ɗaya da yake. Sannan ya fito waje shi ma ya ga yanayin gaba ɗaya tsarin yadda gidan aka gina shi. Sai ya je can ƙarshen ƙauyen ya samu wani fili. Cikin ƙiftawa ido ya ƙera shigen irinsa ya kuma zuba duk abubuwan da ya kamata a zuba. Za ka iya rantsewa cewa dama can gidan akwai sa. Ya yi hakan ne gaba ɗaya da ƙarfin hasken zumura. Na ya haɗa hotuna nasa da kuma namijinsa ya mammanna. Ya dai duk yadda zai yi domin ya gamsar da mutane cewa ai wurinsa ne ya jima a wurin. Sannan ya zo kusa da wannan gida ya ƙera guda uku irinsa, amma ba sak ba shigen irinsa. Domin mutane su yi tsammanin ai gidajen maƙotansu ne. Filin da ya samu akwai ɗan tazara kaɗan tsakanin mutanen asalin ƙauyen. Sai ya koma gidansu Zairiyana ya kwanta a kan gado kamar ma bai san an yi ba. Ya kuma yi baccinsa har da munshari. Da gari ya waye kowa ya tashi na wannan gida suka zauna suka karya, kowa ya wanka, kowa da ya bazama yana harkokinsa. Suka ɗan zauna kaɗan da Zairiyana suka yi hira sai Kishiran wato Rukanana ya ce, "To ya kamata in zo in tafi gida." Zairiyana ta kalli Rukanana ta ce, "To ya kamata ne na zo na raka ki domin nima in ga gidanki ƙawata." Kishiran ya kalli matan nan ya ce, "To babu matsala, ai sai mu je." Matan nan ta ce, "To babu matsala, ɗan jira na a nan wurin barin je in shirya sai in zo mu tafi." Sai Kishiran ya ce, "To babu matsala." Matan nan ta shige ɗaki ta shirya tsaf sannan ta fito ta kalli Kishiran ta ce, "To mu tafi." Kishiran ya yi yunƙuri ya ɗauki kwandonsa na munafurci suka fita tare da wannan mata domin su tafi inda yake. Suka kama hanya suna ta tafiya. Kishiran ya ringa dabara da hasken zumra yana ta ƙara wurin nisa, matan nan bata kula ba. Suna ta tafiya domin kwata-kwata so yake matan nan ta ɗauka da gaske ne cewa wurin da yake akwai nisa. A sabili da haka ne baya so ya warware shirinsa. Ya fi so komai ya tafi cikin tsari.
Matar kuma ta yadda cewa duk abin da ke gaya mata gaskiya ne. Domin shi Kishiran akwai sa da dabara sosai. Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai, ka bar comment. Sai an jima.